Arewacin Najeriya, ina son ƙara gaya maka, wallahi azimin ka cire Bola Ahmed Tinubu, babu mai capacity irin na sanata, babu mai ƙoƙari irin na sanata, babu mai kawo yanki abin alkhairi irin na sanata. Yau shine sanatan da ya Kano Diploma Commission, sanatan da ya kawo university sukutum, sanatan da ya bawa mutane SA da SLA sama da dubu nawa, sanatan da ya bada ofa marasa adadi. Ice to bara kuma ɓangaren aure. Auren da ban na gaya maka, ko mai girma gwamnan jihar Kano ne yake buƙatar aure, za mu yi masa. Ni fa magana nake akan cewa babu ɗan Kwankwasiya, babu ɗan PDP, babu ɗan PRP, ba ɗan APGA, kai ko jam'iyya mai alamar Fir'auna ce, in dai mutum ina buƙatar aure, tunda musulunci muke wa, za mu yi. Mu ba mai yaudara ba ne, ma mace amana ba ne. Magana muke akan cewa in kana buƙatar aure, kai kanka a matsayinka na ɗan jarida, za mu yi ma aure. Ko shugaban gidan jarida ku ne ke son aure, za mu yi masa. Ina so in gaya maka, ni ne fa Jamilu Dan Kuda, na ce Allah na roƙe ka, Allah ya tashe ni da Sanata Barau Jibrin Maliya a ranar tahin alkiyama, domin na san sanata mutumin arziki ne. Na san sanata mutum ne wanda ya san darajar mutane.
Amma Jamilu Dan Kuda, wannan magana da kai, wasu za su ce ita wa lahiran nan, kamar yadda malamai ke faɗi, nafsi nafsi ake, kowa ta kan shi yake. Ya za ka yi wannan kalami?
A'a, fita ne daga musulunci?
Muna tare da Jamilu Dan Kuda Kabo, a babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin. A Dan Kuda Kabo, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka da wannan lokaci, Malam Abdullahi Garba.
DW Hausa ta samu labarin cewa kamar kuna shirye-shiryen gudanar da waɗansu aure-aure, musamman irin kamar da aka saba faɗi, auren gata. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ni da Jamilu Dan Kuda Kabo nake, mataimaki na musamman ga Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, kuma za a iya cewa na hannun damarsa, ko ban je na kusa-kusa ba, to dai ina na hannun dama. Wannan magana auren gatan DSP Barau Maliya gaskiya ne. Duk wani sauƙi burutsu da wasu mutane suke faɗar kaza, mu ne yanzu za a yi aure. Kuma auren nan da za a yi, shi wanda yake jagorancin wannan aure, wato Alhaji Fahad Ugan Boye na Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, shi ne abin ito ta hannunsa, wanda Sanata Barau Jibrin Maliya iyadda da cewa wannan mutum, saboda amanarsa da irin ƙoƙarin da shi ne zai gudanar da wannan tsari, jagoranci kuma shugabancin gidan gaba ɗaya na Sanata Barau Maliya.
To a taƙaice, yi mana bayanin yadda auren zai kasance, wataƙila sharuɗan da za a cika da kuma ire-iren mutanen da za a yi ma wannan auren.
To alhamdulillahi, mu auren mu, ina son gaya maka, aure ne na tsakani ga Allah. Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan mutanen arewacin Najeriya suke cewa shugaban ƙasar arewacin Najeriya. Dan a arewacin Najeriya, ina son ƙara gaya maka, wallahi azimin ka cire Bola Ahmed Tinubu, babu mai capacity irin na sanata, babu mai ƙoƙari irin na sanata, babu mai kawo yanki abin alkhairi irin na sanata. Sanata i duba ya ga ai ana yin auren zawarawa. To yi sanata sai ya duba ga to tunda Allah Ubangiji ya sa jama'an nan sun yarda da Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya a matsayin jagora, sun yarda da Sanata Barau Jibrin Maliya wakili ne na gari. Ice to shikenan, i hangen nesa isa mikiya a tsarin da ya dace. Ice Alhaji Fahad Ogan Boye, a je a yi research, a je a yi tunani, a je abin da ya dace. I duba, i duba, aka ce to Sanata Barau Jibrin Maliya a zo a zauna. Bayan an zauna, shi Alhaji Fahad ɗin nan mutum ne mai ƙarfin arziki, mutum ne mai yin abubuwa da kansa, mutum ne mai yin ƙoƙari da kansa. Ice to shi a iyakaran kansa zai zuba miliyoyin kuɗi domin auren. Abin da nake so in tabbatar maka da cewa za a yi shi, wallahi babu magana ɗan Kwankwasiya, ba magana ɗan PDP, ba magana ɗan APC, ba magana duk wani mutum da kai. Ali Abdullahi Garba, ko kai in dai kana so ka ƙara amarya kishiya, ina son tabbatar maka da cewa za mu baka takarda zunguririya guda. Bayan mun maka aure, mu baka kayan ɗaki, bi maka ɗinki na ango da amarya, kuma mu ɗan baka ɗan canji. Wannan tsari ne da sun kusa da Barau Jibrin Maliya iduba ice ya kamata a yi shi.
To amma
Mu ba ana magana auren zaura ba.
Ɗan Kuda Kabo, kayan ka bani zungureriyar takarda, kamar misali ango da amarya nawa ne kuke sa ran za ku aure su a wannan hidima da kuka sa gaba?
Eh, kaga dai abin da ya fito fili, za mu yi kujeru, za mu yi gado, duk abin da ka sani abin da ake wa ango da amarya za mu yi musu. Maganar kuɗi kuma za mu tsaya mai tunani a matsayinmu na shugabanninmu. A cikin harkar mu akwai professors, akwai doctors, akwai masu ƙarfin 'yan kasuwa. So kaga ya kamata mu tsaya mu duba mu gani tun da kan 1,000, 2,000 har abin da ya kai miliyan 1, Allah ya ka za a yi. Ai shi sanata ba makareci ba ne, sanata ba mayaudari ba ne, Sanata Barau shi abin da isa ne kullun yaya za a yi arewacin Najeriya su fi ko ina a duniya ma. Yau shine sanatan da ya Kano Diploma Commission, sanatan da ya kawo university sukutum, sanatan da ya bawa mutane SA da SLA sama da dubu nawa.
Sanatar da ya ba da ofa marasa adadi, ice to bara kuma ɓangaren aure. Auren da ban na gaya maka, ko mai girma gwamnan jihar Kano ne yake buƙatar aure, za mu yi masa.
Abinda wasu za su ce, ɗan kuda Kabo, aure-auren nan an sha aiwatar da su musamman a nan jihar Kano. Me zai hana ku ɓangaren Sanata Barau ku kuma kalli wani abu maimakon kuma ku zo ku daba ku ce kuma za ku ƙara yin wani auren?
Waye tsaya, sanata shi da zai auren da yake so iba ba irin auren wayancan ba ne. Mu ba aure ne babu riya, ba ƙarya, ba yaudara. Ni ba magana nake akan cewa babu ɗan Kwankwasiya, babu ɗan PDP, babu ɗan PRP, ba ɗan APGA, kai ko jam'iyya mai alamar Fir'auna ce, in dai mutum ina buƙatar aure, tunda musulunci muke wa, za mu yi. Mu ba mai yaudara ba ne, ma mace amana ba ne. Magana muke akan cewa in kana buƙatar aure, kai kanka a matsayinka na ɗan jarida za mu yi ma aure. Ko shugaban gidan jarida ku ne ke son aure, za mu yi masa. Ko gwamnan jihar mu ne ke son aure, za mu yi masa. Ko sanata ne zo, za mu yi ma aure. Kowanne mutum ne a mukamin gwamnati, za mu yi ma aure. Babu yaudara, babu cin amana, domin sanata da gaskiya izo, ya yarda da Allah, ya yarda da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa abin da nake so in gaya maka, Malam Abdullahi Garba, a matsayinka na jagora DW Hausa, abin da mu muke so mu gaya wa jama'a, a Disamba za a yi wannan aure. Kuma wannan auren da za mu yi shi a Disamba, ina so in gaya maka, duk mutumin da isan cewa ina buƙatar aure, local gama 44, wallahi ito ya garzayo ofishin Distinguished Senator Barau, tun da kan chief of staff, tun da kan mataimaka na musamman, izo za mu bashi takarda ta tabbatar da cewa lokaci mai man gwaji na HIV, mai man gwaji na hanta, mai man gwaji da abin da kake gani, akwai likitoci ƙwararru domin a yi man aure. Sunan auren auren gatan DSP Barau.
Wasu za su ce idan an gama hidima auren, su kuma ya za a yi a ciyar da su, kuma angunan su ci gaba da ci da ainihin amare da aka aura musu?
A'a, wai baka ji sunan auren ba ne? Auren yan gatan DSP Barau. Kai yanzu ina son gaya ma ko angon da ya kai ce dan
Za a ci koda bayan koda bayan an ɗaura auren za a ci gaba da ci da ango da amarya kenan?
Wasu ma za mu ba su aiki bayan mun ɗaura musu aure. Wasu ma ina gaya maka idan muna buƙata, wai baka san shugaban ƙasa ya ba da dama za a gina gidaje local government, kowace local government ta Najeriya baki ɗaya ba? Wai baka san ofishin minista ata ba ne? Akwai gidaje da ake gina ko ina a Najeriya. Idan wasu sun rasa yadda za su kwana, za mu kai ƙorafi wajen mai girma ata. Shi ata ɗin nan aiki yake wa APC, kuma aiki yake wa Bola Ahmed Tinubu. Sanata Barau Jibrin Maliya aiki yake wa Bola Ahmed Tinubu, yake wa 'yan Najeriya baki ɗaya. Idan mutane sun rasa gidan da za su zauna, muna nan za mu mika ƙorafi a federal government, za mu mika ƙorafi a duk inda ya dace, domin waɗannan mutanen kasu ta kayyara kasu shiga matsalar rayuwa. Domin ina so in gaya maka, ni ne fa Jamilu Dan Kuda, na ce Allah na roƙe ka, Allah ya tashe ni da Sanata Barau Jibrin Maliya a ranar tashin alkiyama, domin na san sanata mutumin arziki ne. Na san sanata mutum ne wanda ya san darajar mutane.
Amma Jamilu Dan Kuda, wannan magana da kai, wasu za su ce ita wa lahiran nan kamar da malamai ke faɗi, nafsi nafsi ake, kowa ta kan shi yake. Ya za ka yi wannan kalami?
A'a, fita ne daga musulunci cewa ne abinsa yake na alkhairi. Yanzu irin abubuwan da sanata yake kwarara a arewacin Najeriya, irin abubuwan da sanata yake yi, ni fa da ilimi na, kamar yadda nake gaya maka, na tabbatar da duk inda ake buga a siyasa, na duba na ga sanata, ban ga inda ya saba Allah ba. Na ga idda sanata, duk idda sanata bai yadda a kashe wani ba, bai yadda a ciwo wani mutunci ba. Sanatan nan shine mutumin da ya ce da a zubarwa da mutum ɗaya jini ko rai fita, gwanda ya haƙura da sanata, baya neman sanata. To ba zan fata Allah ta yi da hira na kan kiyama ba.
Ka daidai lokacin da kake waɗannan maganganun, Jamilu Dan Kuda, wasu na magana cewa jam'iyyar APC ma duk da kuke magana kuma kuke takara a kanta, ita ma ɗin kamar ma ba zanna take lahiya ba, akwai rikice-rikice tattare da ita.
Kai ne baka zaune lafiya, amma jam'iyyar APC tana zaune lafiya. Murtala Sule Garo kullum sa mata albarka yake, yana Allah Ubangiji ya zaune da APC lafiya, Allah ya sa mu ci zaɓe. Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda yake mataimaki na musamman ga distinguished sanata, kullum ce ki Allah Ubangiji ya zaune da APC lafiya, Allah ya sa a ci zaɓe. Da ta Abdullahi Umar Ganduje, jagoran jam'iyyar APC, kullum addu'a yake APC Allah ya sa ta ci zaɓe. Dan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas kullum kira yake jam'iyyar APC Allah ya zaune da ita lafiya, Allah ya sa a ci zaɓe. In ka je Gawuna, wanda ya takara 2027 2023, Allah ya sa bai ci mulki ba, shi ma addu'a yake mata. In ka je dan Alhassan Ado Doguwa, addu'a yake APC kullum a ci zaɓe. In ka je Abba Bichi, a preparation na yanzu, matashi na matasa wanda sa'ana ne a shekaru ma, shi ma kullum zuwa ke APC ta zauna lafiya. Abin da ni nake so da ku, irin wannan maganganun da munafukai da yan tsurku da wanda ba sa ƙauna Allah suke kawo jam'iyyar APC masifa da kaddara, ina son tabbatar muku mu ba ma cikin wannan tsarin. APC zama lafiya take. Ko yanzu APC ta take zaɓe, sai ta kada wannan gwamnatin rashawar, sai ta kada wannan gwamnatin wacce kullum buri take ta ga ta tona wasu asiri, kuma su ne suke tona kansu asiri. Ina son ƙara gaya maka, aure ne dai aure.
Amma Jamilu Dan Kuda, Jamilu Dan Kuda, ya aka yi aka ba da jima wannan ba an yi taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, sai da aka ga waɗansu ɓangarori ko kuma wasu jigajigai, ba a ga wasu jigajigai ba.
To da ka tambaye wasu ba su zo, ka tambayi dalilin da yasa ba su zo ba kai a matsayinka na ɗan jarida?
To yanzu ga mamu dalilin da yasa ba su je ba.
Surukarsa ce ta mutu a London, ya tafi a matsayinsa na jagora ibada umarni a lokacin duk shugabanci, kuma a gurin an faɗi dalilin zuwansu. Wannan Murtala Sule Garo shi ma abin da isa yana da ɗan wani abu ya tafi Ingila, da ta Abdullahi Umar Ganduje shi ma bai zo ba. Duk kun tambayi dalilin da yasa ba su zo ba, sai iya Sanata Barau wannan shi jam'iyyar ya ɗauke ta, duk wanda yake jam'iyya uwa ɗaya uba ɗaya da duk mutumin da yake wani abubuwa bai zo ba, shi ne za a ce ba a ga wasu ba ga wasu ba. Zaman lafiya muke ras. Babu wani mutum da ina son tabbatar maka jam'iyyar APC da ike ganin da wane da wane ba zaman lafiya ake ba.
Amma akwai ma masu zargin cewa shi Sanata Barau ɗin kamar ana zargin cewa kamar shine ma bai barin jam'iyyar APC ɗin ta zauna lafiya.
A'a, kai ne baka son jam'iyyar APC ta zauna lafiya, tunda kai ne kake kakabo abin da ba ma shi a cikin, ni ban taba ji ba. Sanata Barau mutumin da yake ɗaukar nauyin jam'iyya, yake ba 'yan jam'iyya aiki, yake yin ƙoƙari kullum, yake yi duk abin da ya dace a jam'iyya, kuma a ce wannan mutumin baya ƙaunar jam'iyya, wannan a jam'iyyar ya ci zaɓe, wannan a jam'iyyar duk abin da ya samu na sauran rayuwarsa a cike ya samu. Wannan in ka nemo sanata ka ce ka nemo iya adadin mutanen da ya ba mutane aiki a jam'iyyar APC, da wanda ya ba SA da SLA da OFA bai san adadin su ba, shine zai so ta watse. Kamar mutum ne fa a gina gida da shi da mahaifinsa da kowa da kowa, fata gidan irushe, kowa ya koma zaman layi.
Ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Kano dangane da wannan shiri na auren gata da kace za ku gudanar a ƙarshen shekara?
Auren 'yan gatan Sanata Barau, ina mutanen jihar Kano kaf, kowa da kowa mai buƙatar aure, ko ni nan ina ta nazari. In Allah Ubangiji ya sa ni ma zan shiga daga ciki, in shiga daga ciki. Ina fata matasa ku cire siyasa, ku cire wani abu, duk mai buƙatar auren 'yan gatan Sanata Barau Jibrin Maliya, nan da ba da lokaci ba zan fara tantancewa, kuma shugabancin sanata zai fara tantancewa domin a yi wa mutane abin da ya dace. Aure da nagarta, ba aure irin wai an aura gobe an rabu ba. Ina fata mutanen jihar Kano su ba da haɗin kai, maza da mata. Za mu sa malamai, za mu sa mutane masu natsuwa, waɗanda duk mutane ne jagorori wanda za su yi wannan tsari, a zo a yi shi na kirki. Ba siyasa a ciki, babu yaudara a ciki, babu cin amana a ciki. Ina fata a ba da haɗin kai maza da mata, ba wani jam'iyya ba, magana ake ta aure wanda za a hidimta wa musulunci, za a raya sunna, mutane su zo su rungumi abin nan tsayin daka ƙarƙashin jagorancin shi wannan ishi a wannan abu, wato Alhaji Fat Ogan Boye, da kuma shugabanmu gaba ɗaya Sanata Barau Jibrin Male. Ina fata jama'a kowa mai da daga nan zuwa Disamba insha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.